دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, azumin watan Ramadan wajibi ne daga cikin shika-shikan musulunci yake. Saboda haka azumtan watan, kamar hadisin da muka karanta a halka ɗaya daga cikin halƙoƙinmu na baya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya sahabbai cewa atakum shahrun mubarak, wata mai albarka ya zo muku kuma wajibi ne ku azumce shi. To a sani cewa shi ɗungurungun watan azumin wajibi ne, akwai kuma nafiloli. Wani zai ce to ni nafilan nan ba sai na yi ba. To ka sani cewa tunda ba wajibi ba ne ba zai yi ba. To ka sani cewa waɗannan nafiloli balma wani lokaci su ne sababin shiganka aljanna. Sai farillar ba ta shigar da kai aljanna ba, aikin da kai na nafila sai Allah ya shigar da kai aljanna saboda shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar daga Abu Huraira, yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya. A ƙarshen hadisi yace wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wala in sa'alani la'utiyanna wala in ista'adhani la'u'idhannahu. A ƙarshen hadisin yake cewa wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi ala nafsi almu'min yakrahu al-maut wa ana akrahu musa'ata wa masa'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa bawa ba zai kusanci Allah maɗaukin sarki ba da fiye da abin da Allah ya wajabta mishi. Wannan haka ne, amma kuma bawa ya sani ba zai kusanci Allah maɗaukin sarki ba da nafiloli har sai Allah ya so shi. Idan Allah ya so ka, zai zamo jinka, zai zamo ganinka. Duk inda zaka je Allah zai zamo maka mai taimako a wannan. Hakan nan duk inda hannunka zaka miƙa shi alheri ne. To ma babban abin shine, hatta lokacin da mala'ika zai ɗauki mutuwanka, Allah maɗaukin sarki cewa har bai so ya ɗauki ran mu'minin da yake yin nafiloli da ibada. Ashe kenan Allah maɗaukin sarki kansa ya ce baya taraddudi akan ɗaukar rai abin da ya shirya yin sa, kamar ɗaukar ran mu'mini da yake irin wannan ibada da nafiloli. Kaga kenan kana in ka fahimci wannan alamun ma kenan za a iya ƙara maka tsawon rayuwa. Saboda haka nafilolin nan da kake gani suna jawo wato tunkuɗe bala'i. Duk abin da kake neman tsari da shi idan kana yawan nafiloli cikin dare, to Allah maɗaukin sarki zai tunkuɗe maka su, musamman a cikin watan Ramadan. Hakan nan yana jawo ƙauna ga Allah maɗaukin sarki. In ka nemi arziki ya baka, to galibin mutane za ka samu idan watan Ramadan ya zo, shi dai zai iya ƙoƙari ya yi azumin, zai iya ƙoƙari in an sha ruwa ya sha ruwa, amma sauran nafilolin bai san anan sirrin yake ba, bai san anan madarar al'amarin yake ba. Ga itikafi, ga karatun Alƙur'ani, duk wannan abubuwa ne ba wajibi ba ne kamar yadda wajibcin azumi yake. Amma ka sani cewa duk da ba wajibi ba ne, su ne sukan zamanto sababi na ture maka bala'i, sababi na ƙarin arziki, sababi Allah ya zama hannunka. Duk abin da za ka taɓa sai ga alheri ne. Ƙafofinka ko ƙafafuwanka, duk inda za ka taka ka je sai ka samu ba za ka je wurin da za ka ga wato mummunan abu ba. Hakan nan kallonka zai zamanto ba za ka ga mummunan, an ce dama Allah ya kiyamu da mummunan gani da mummunan ji. To Allah maɗaukin sarki duk zai maka wannan. Saboda haka yan uwa, kar mutum ya ɗauka cewa wai nafilolin nan na azumi a ba dole ne na yi su ba, ba dole ne na yi su ba. A'a, yin su nan yana da muhimmanci a gare ka.
Za su ja maka albarka. Za mu dakata a nan gurin. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya kai mu halka ta gaba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.